Mu faɗa kanmu gaskiya, yanzu abin da 'ya'ya suke so shi ake aikata, ba abin da iyaye ke so ba. To kaga wannan duka alamun tashin alƙiyama su ne manyan da nake gaya muku da irin wannan abin da na gabatar ɗazu. Talakawa da ba su da shi suna yawo. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kama wannan rana mai albarka, ranar Juma'a a 3 ga watan Rajab, wata mai girma, wata mai alfarma, ɗaya daga cikin watanni guda huɗu da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su suna da alfarma kamar yadda Allah ya ambata a cikin Alkur'ani. Wannan wata yana daga cikin watanni wanda ake so wato mutane su dage wajen ibada da kuma kiyaye mutuncin junansu da kyautata ma tsakaninsu. Suna cikin ashhurul hurum, wato watanni guda huɗu waɗanda suke masu alfarma. Allah ya ba mu dacewa a cikin wannan wata wanda yake mai albarka, shine kuma wata na bakwai a cikin watanni na musulunci guda 12. Kuma wato bayan hijira, wato muka ce 3 ga watan Rajab, wato wanda yake shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Akwai wasu ibadu da ake gabatarwa a cikin watan waɗanda ba su inganta ba, kamar yin azumi. A ta ƙoƙarin yin azumi a wannan wata, ana cewa azumin tsofi. Wannan azumin bai da inganci kuma a shari'a ba ta yarda da shi ba. Kenan mutum kada ya je ya wahalartar da tsofaffi. Tsofaffi ma wanda suka kai rauni ma ba sa iya yin azumin ma, ɗauke musu ake, sai dai a ciyar. To kaga ba za a keɓance azumi na Rajab a ce azumin tsofaffi ba, babu wannan azumi. Wanda ya daidai da 3 kuma ga watan wato ɗaya, shekara ta 2025 kenan miladiya, don ci gaba da wannan karatu namu mai albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka na cikin kan na Jandarmeri a unguwar Yantala, babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora cikin karatun da za mu. Wannan kuma shine darasinmu na 24 ko? Wannan shine darasinmu na 24 a cikin wato karatunmu gabaki ɗaya na tafsirin, kuma a cikin suratul Baqara wannan shine darasi na 22. A wancan sati idan ba manta ba mun tsaya a ƙarshen aya ta 105, ko ba haka ba? Yau kuma in Allah ya da za mu tashi farkon aya ta 106. Ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها، نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟ ألم تعلم أن الله
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ce ma nansakh min ayatin, wato babu wata aya da za mu shafe ta a cikin Alƙur'ani, aw nunsiha, ko mu ƙyale ta mu batta ko kuma mu mantar da ita, na'ati bi khairin minha, face sai mun zo da wata wacce ta fita, aw mithlaha, ko mu zo da wata gwargwadonta, wato daidai da ita kenan. Allah ya ce alam ta'lam bi anna Allah ala kulli shay'in qadir, shin ba su sani ba ne? Ko alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, shin ba ku su sani ba ne cewa lalle Allah shine wato masani a bisa dukkan komai ko kuma mai iko akan komai? Allah ya ce alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard, shin ba su sani ba ne cewa lalle Allah lahu mulku samawati, na gare shi dukkanin wato mulkin sammai, wal ard da kuma ƙasai, wa ma lakum min dunillah, ba ku da wani koma bayan Allah wanda yake min waliyin, wanda yake makusanci, wala nasir, ko kuma mai taimako wanda zai kare ku ya ba ku taimako ya tsare ku daga azaba ta Ubangiji. A aya ta manan sakh min ayatin aw nunsiha, wannan aya ta sauka ne saboda abin da Yahudawa suke gayawa manzo sallallahu alaihi wasallam. Wato aya ce take nuna cewa wani hukunci ya zo a cikin Alkur'ani ya shafe wani hukunci. An gane ko? To sai Yahudawa suka dinga suka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ta yaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana tuka da warwara a cikin sha'anin addini. Yau ya ce kaza, gobe ya ce kaza. Yau ya aikata kaza, gobe ya kawo wato abin da yake akasin wannan. Kun gane ko? Sun yi suka da yawa, akwai ayoyi da Alƙur'ani da yawa da suka nuna haka. Musamman sun yi suka lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka saukan masa da ayatul qibla, inda Allah subhanahu wataala ya ce sai yaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. Da sannu wawaye za su ce, in ji Allah, kuma sai da suka faɗa. Ai Allah in ya faɗa sai an aikata, ko ba haka ba? Alƙur'ani babu shakka a cikinsa. Allah ya ce za su faɗa kuma sai da suka faɗa. Ya ce sai yaquluna sufaha'u minan nasi, da sannu wawaye daga cikin mutane za su faɗa. Sun faɗa ko ba su faɗa ba? Sun faɗa. Suka ce ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. Allah ya ce qul lillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Allah ya mai musu da raddi da martani. Sannan Allah subhanahu wataala ya nuna cewa an juyar da manzo Allah da yana kallon Baitul Maqdis, sai Allah subhanahu wataala ya sa ya kalli wato alƙibla Ka'aba kenan. Wannan ma nasik wal mansuk ne a cikin Alƙur'ani. Kun gane ko? To wannan da ayoyi daban-daban da za mu zo mu tabbatar babu na mutane na farko wanda suka fara suka a cikin cewa babu a cikin Alƙur'ani su ne Yahudawa. Sun yi suka ta ko'ina ta ko'ina ba su ci nasara ba. Sun yi ƙoƙarin sukan lafuza na Alƙur'ani, ko ba haka ba? Sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani shine ya kirkire shi. Allah subhanahu wataala ya ce to in dai har shi ke ya kirkiri Qur'ani, to ai kuma kuna da fasaha ta zance, ko ba haka ba? Kuma ku kawo irin Alƙur'ani. Falyatu bi mithlihi in kanu sadiqin. Ku zo da irin Alƙur'ani in kun kasance. Tun ana neman su su zo da irin Alƙur'ani, aka dawo musu sura guda 10, ko ba haka ba? Aka dawo musu ma sura ɗaya. Falyatu bi suratin misli, sura ɗaya ma aka ce su kawo. An ce su kawo kwatankwacin Ƙur'ani sun kasa. An ce su kawo surori guda 10 su zaɓa sun kasa. Aka ce to su kawo ko da sura guda ta Alƙur'ani, duk ba su iya ba. Allah ya ce fa in lam tafa'alu wa lan tafa'alu fattaqun nar allati waquduha an-nasu wal hijara. Ku ji tsoron wuta to wacce take makamashinta mutane ne da duwatsu. To kaga wannan sun yi suka a cikin lafuza, ba su ci nasara ba. Yanzu to sai suka dawo kuma suka a cikin wato abin da ya shafi ahkam na Alkur'ani mai girma. Bayan sun yi suka a cikin ma'ana, ko mun karanta a baya, sun yi suka inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Sun yi suka sun ce Allah dan me yake buga misali da dabbobi ko kuma abubuwa halittu irin su kuda ko kuma sabro ko makamancin haka, dan me Allah, ko gizo-gizo, dan me Allah zai dinga kawo misali da wannan? Sai Allah ya mai musu da martani a nan ma. To yanzu sun dawo kuma akan ahkam, ko kuma Allah ya hukunta wani abu wanda yake da iko ya hukunta, sai kuma yanzu suka dawo nuna cewa ai kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne shine yake yin wannan da kansa. To Allah dai ya kare manzonsa sai ce ma nansakh min ayatin, babu wata aya da za mu shafe, kun gane ko, daga cikin Alkur'ani, aw nunsiha, ko mu ƙyale ta, kun gane ko, aw nunsiha a wannan kira'a kenan. Wasu malaman suka ce aw nunsiha, ko kuma ma mu mantar da ku ita, kun gane ko, duka an yi tafsiri daban-daban. To na'ati bi khairin minha, ba face in muka yi hakan to sai mun zo da wani abu da ke mafi alkhairi da abin nan da muka shafe ko muka mantar da ku shi, kun gane ko, aw mithlaha, ko mu zo da daidai irinsa. A nan malamai suka ce to sai mu ɗauka za a iya a shafe hukunci a zo da daidai irinsa, kamar yanzu wannan wanda muka kawo alƙibla, juya kana kallon nan sai aka ce kalli nan, ai duka abu ɗaya ne, babu wanda ya fi wani wahala, ko ba haka ba? Nan kake kallo sai aka ce ka kalli nan, babu wani wanda yake da wahala. In ka kalli nan ba wani nauyi aka ne zai karu da in ka koma kana kallon nan, ka ga nan mithla kenan ko khairan minha, suka ce wanda ya fi alkhairi, kamar yadda za mu zo duka mu kawo su a jere, ina kawo muku su ne. Shine misali lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama farko musulunci in an je yaƙi, kun gane ko, duk musulmi guda wato bai halatta ya gudu wato ga kafiri a 10 ba. Kowane musulmi guda ya tunkari kafiri guda 10 zai iya a wajen yaƙi ya tunkare su, kada ya gudu. In ya gudu ga mutum 10 na kafirai to ya yi laifi. Kun gane ko? Za mu zo mu kawo ayoyi. To daga nan sai Allah subhanahu wataala ya sauƙaƙa musu da cewa ya ga abin ya yi tsanani akan haka, sai aka ce duk mutum wato ɗaya kafiri biyu. Kun gane ko? Sai Allah ya rage. Kaga wannan ai kaga ai alkhairi ne, saboda a sauƙaƙawa wato muminai cewa da kana tunkaran mutum 10 kai kaɗai, yanzu ka dawo mutum na mutum biyu, wato duk musulmi guda bai halatta ya gudu ga mutum biyu kafiri ba. To kaga wannan ai sauƙi ne, kaga an samu abin da ya fi wannan sauƙi kenan. To da irin maganganu kamar haka za mu kawo su insha Allah ɗaya bayan ɗaya. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, shin ba ku sani ba ne cewa lalle Allah shine mai iko akan komai, shine wanda yake da ikon ya kawo abu ya ce ga yadda za a yi, in ya ga dama yanzu ya ce kuma na canza, ba haka ba ne. Ai la yasalu amma yaf'al, ko ba haka wa hum yasalu. Ba a tambaya Allah dan me kai haka, ko kuma ka ce Allah saboda ni. Wallahu yaf'alu ma yurid, Allah yana aikata abin da yake so. In gane ko? Sannan duk abin da Allah ya yi, in ka gano hikima ko baka gano ba dai akwai hikima. Allah subhanahu wata'ala gwani ne, ko ba haka ba? Wallahu azizun Hakim, Allah mabuwayi ne kuma mai hikima. Duk abin da kaga ya aikata to akwai hikima, ka gano ta ko baka gano ta ba. To za mu tsaya a daidai nan aya kafin mu zo mu ci gaba, mu kawo dalilai da ke nuna cewa akwai annasik wal mansukh a cikin littafin Allah da kuma sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Kafin ma mu kare, akwai littafi gashi, kaga wannan littafin gabaki ɗaya an rubuta shi akan wannan matsala, annasik wal mansukh fi sunnatin nabawiyya. Dukka yana magana akan hukunci ya zo, mun gane ko, aya ta zo ta shafe wata aya, ko kuma hadisi ya zo ya shafe wani hadisi, ko kuma aya ta zo ta shafe wani hukunci na hadisi, ko kuma wato hadisi ya zo ya shafe wani hukunci na aya. Domin menene? Daman da Qur'ani da hadisi tare suke, mun gane ko? Amma dukkanin wannan abun ana bin diddigi a gani wanne ne ya fara sauka, wanne ne ya zo a baya, domin duk wanda ya fara sauka shine wanda za a shafe, wanda ya zo a ƙarshe shine ya shafe wanda ya riga zuwa, ko ba haka ba? To a nan akwai littafin Sheikh Aliyu Sabuni na tafsir ayatul ahkam, ya kawo matsalolin gasu kamar haka akan wato annasikh wal mansukh, wato dangane da maganganun malamai a kansu, ba za mu dinga takaicewa ba sai mun tsawaita bayani ba a cikinsa. Na farko dai ya kawo maganganu, shi ma kamar yadda muka gabatar da bayani shine cewa waɗanda suka fara inkarin annas wato nask a cikin Alkur'ani, wani hukunci ya zo Allah ya shafe shi ya bar wani hukunci, wato su ne Yahudawa. Kun gane ko? Kamar yadda suka tuhum manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa yau zai zo da hukunci, gobe kuma wato ya canza wannan hukunci. Dan har mata suke yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya koma yana kallon Baitul Haram, wato Ka'aba, ya sallah, sai suka ce da sannu sannu, kun ga ya fara komowa alƙiblan mu ko, da sannu sannu ma gumakan ma zai dawo yana bautata musu. Suna ganin da sannu sannu ma zai dawo ya koma addinin su. To duka wannan sharri ne na Yahudawa wanda har yanzu duk sharrunsu ne muke ta fama da shi a cikin wannan lokaci namu. Suna nan suna ta shirya mana makirci, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana tsari da su. To annasikh wal mansukh, kamar yadda malam ya kawo nan, ya ce annasku indana ja'izun aqlan, ya ce waqi'un sam'an. Yace shi annasikh wal mansukh a gurinmu, ko annasku shafe hukunci da Allah yake yi a cikin littafinsa ko a cikin sunnan manzansa sallallahu alaihi wasallama, ya ce a gurinmu abu ne wanda yake ja'izi ne kuma a hankalce ma, sannan kuma ya faru a aikace. Kun gane ko? Ya faru a aikace. Ya ce duk saɓanin gurin Yahudawa, su ba sa ganin sai abin da suka gani, wato suke so a zuciyarsu, kamar yadda son zuciyarsu ya raya musu, sai abin da suka raya a zuciyarsu cewa wannan hukunci wato ya kamata ya zama an shafe shi. Kun gane ko? Su zaɓi dama aƙida su ce yu'minuna bi ba'd al-kitab wa yakfuruna bi ba'd, suna yin imani da wani abu na sashi na alkur'ani su bar wani abu na sashi. Abin da ya musu daɗi sai su bi, wanda kuma bai musu daɗi ba sai su bar shi, ko ba haka ba su kafirce masa. To malam ya kawo maganganu kamar yadda nace zan dinga taƙaice mana mu zaɓi wasu abubuwa mu karanto. Yace to dai a wajen malamai jumhur, malaman Ahlus sunna gabaki ɗaya sun tafi da cewa wato annasikh wal mansukh akwai shi a cikin littafin Allah, akwai shi a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shari'a ta tabbatar da shi. Sai mu tafi dalilin su kai tsaye, kun gane ko? Yace wastadallu al-jamhur ala wuqu'in naskhi bi hujajin kathirat. Wato malamai, jumhurin malamai na musulunci sun tafi akan cewa akwai naskh a cikin Alkur'ani da shari'ar musulunci, sun kafa hujjoji da yawa. Hujja ta farko, bari mu kawo su. Hujja ta farko suka ce faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithlaha. Wannan aya da alaramma Malam Abdullahi ya karanta mana ita tana cikin ayoyi na farko. Kun ji aya ta farko ko da take nuna me? Akwai shafe hukunci a cikin Alkur'ani. Ɗaya kenan. Za mu tafi a gurguje saboda abin da yawa. Hujja ta biyu da malamai na musulunci suka tafi a kai cewa akwai shafe hukunci a cikin Alkur'ani, aya ta cikin suratul Nahl. Allah ya ce wa idza baddalna ayatan makana aya wallahu a'lamu bima yunazzil. Kun ga wannan aya ita ma tana nuna cewa Allah yana canza hukunci zuwa wani hukunci. Kun ga nasikh wal mansukh kenan. Aya ta uku daga cikin Alkur'ani duka ne wanda wani hukunci yana zuwa ya shafe wani hukunci, a nan dai cikin suratul Baqara faɗin Allah Maɗaukakin sarki cewa sai yaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Allah ya ce qul lillahi al-mashriqu wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Kaga wannan aya har zuwa faɗin Allah Maɗaukakin sarki qad nara taqalluba wajhika fis sama falan walliyannaka qiblatan tardaha. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana so a canza masa alƙibla. Kun gane ko? Yana ta kallon sama. Allah ya ce falan walliyannaka qiblatan tardaha, da sannu za mu juyar da kai alƙiblar da kake so a maida ka. Domin manzo Allah yana sha'awa a maida shi ya kalli Ka'aba, kuma Allah ya yi haka. Kun gane ko? Wannan aya ta nawa kenan? Ta uku. Aya ta huɗu daga cikin ayoyi da suke nuna akwai annasku fil Qur'an wa fi shari'atul Islam, hujjan malaman musulunci akai, wanda malamai masu yawa duka sun tafi akai, domin ba ma a maganar wa'ancan daman aƙida ce ta Yahudawa cewa babu naskan a cikin Alƙur'ani, sai wasu daga cikin tsiraru. Na farko, a hujja ta huɗu shine Faɗin Allah Maɗaukakin sarki dangane da wacce mijinta ya mutu ya batta. Kun gane ko? Miji ya mutu ya bar mace, ai akwai idda ko? Akwai abin da ake cewa takaba ko? To a farkon musulunci can akwai ayar da take wato nuna cewa, ko kuma tana nan a cikin Qur'ani ba a shafe ta ba. Za mu zo mu bayani akan wani abu da yake wato a cikin ya shafi shi naskh ɗin. Kun gane ko? Wato akwai aya a cikin Alƙur'ani da da take nuna cewa takaba da mace take bayan mijinta ya mutu shekara guda ne za ta yi. Kun gane ko? Aya ga ta nan, Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa cikin suratul Baqara: wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Kaga zuwa to su zauna tsawon shekara guda kar su fita, shine takaba ko? Kun gane ko? Wacce mijinta ya mutu. To sai aya ta zo ta shafe wannan hukuncin da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ce wato wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Sai Allah ya ce ya sauƙaƙa musu da cewa su yi wata 4 da kwana 10. Kun gane ko? Yanzu da shekara guda da wata 4 da kwana 10, wanne ne fi sauƙi? Bayan da muka gabata, kaga wata 4 da kwana 10, a yi wata 4 da kwana 10, kaga an samu ragin wajen wata 5 da kwana nawa? Kusan 20, ko ba haka ba? To kaga wannan shi ma hukunci ne wanda yake akwai shi, yana nan a cikin Alkur'ani, ayat tana nan, amma wannan ayat da ta zo daga baya ta shafe hukuncin daga shekara guda zuwa ne wata 4 da kwana 10. Sannan na biyar na ƙarshe shine wato dangane da akwai aya wacce an shafe ta a cikin Alkur'ani, babu ita. Kun gane ko? Babu ita a cikin Alkur'ani a rubuce, sannan hukuncin ma babu, da an shafe da hukuncin da karatun duka an shafe. Wanne wace aya ce? Shine na Aisha take ba mu labari a cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, take cewa ya kasance wato da akwai aya. Kun gane ko? Afwan, ba wannan nake so, ina so in kai wancan bayanin. Wato hukunci dai na biyar da yake a cikin wato shi ma dai hujja ta cewa akwai shine shayarwa. Macen da wato yaro kamar wanda aka shayar da shi, yaushe ne zai zamto an samu haramcin da wacce ta shayar da shi ya zama muharrami kenan, ba ‘ya'yanta ba za su iya auren shi ba, shi ba zai iya auren ‘ya'yanta ba, ita ma ta zama uwa gare shi ta shayarwa. Kun gane ko? Da farko na Aisha take cewa wato shayarwa ne so 10, haka yake a cikin Alkur'ani a rubuce. Kun gane ko? To da akwai ayar haka da take kamar yadda aka kawo a cikin hadisi na Imamu Muslim, wato shayarwa guda 10, sai aka zo aka shafe shi a cikin shari'a ta musulunci da shayarwa 5. Wato shayarwar na an yi maganganu da yawa, daga ciki shine ya zo ya sha ya ƙoshi a lokaci guda, ya ƙara zuwa wani lokacin ya zo ya sha, biyu kenan, har a yi haka so. Wasu suka ce a'a, daga ya kama ko da lokaci guda ya saki, ɗaya kenan, in ya ƙara kama biyu za a irga da shi. Wasu suka ce a lokaci daban-daban. Da maganganu da yawa, ba na so in shiga cikin wannan, muka zo ayoyi akan maganar shayarwa mun faɗaɗa magana a kansu. Wannan dai shine abin da muke so mu tabbatar da cewa akwai me? Akwai annasku, shafe hukunci a kawo hukunci na daban a cikin littafin Allah da shari'a ta musulunci, ko ba haka ba? To yanzu me za mu tafi na gaba shine abu na gaba da za mu tafi a kai, yaya wannan shafe hukuncin yake a cikin shari'a. Sun raba shi gida uku, suka kawo suka ce yanqasimun naskh ila thalathati aqsam. Shafe hukunci a cikin shari'a ta musulunci ya kashi gida uku, nau'i uku ne. Naskhu tilawa wa hukm ma'an, shafe karatun da kuma hukuncin tare. Bari mu dinga tafiya da misali, ko ba haka ba? Ko kuma mu karanto sai mu kawo misalin kowanne. Kun ji ɗaya kenan ko? Na biyu, naskhu tilawa ma'a baqa'il hukm, shafe tilawar a bar kuma hukuncin. Babu tilawa a cikin Alƙur'ani, amma kuma akwai hukuncin a cikin shari'ar musulunci. Kun gane ko?
Biyu kenan ko? Sai na uku, athalis naskhul hukmu wa baqa'i at-tilawa, shine a shafe wato hukuncin a bar karatun. Ga karatun kana gani a cikin Qur'ani, amma ayar ba ta aiki, wato wajen hukunci ba a hukunci da ayar. Kowanne da muka faɗa guda uku za mu kawo dalili, ko ba haka ba? Na farko, shafe mai tilawa tare da hukunci a tare. Kun gane ko? Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa wato kana fi ma unzila min alquran, ya kasance cikin abin da ya sauka a cikin alqur'ani da ake karanta shi. Kun gane ko? Wancan misali da muka kawo shine wato shayarwa ashru rida'atin ma'lumat, wato shayarwa guda 10 wacce take haramta yaro ya auri matar ‘ya'yan wannan mata da ta shayar da shi, in ta shayar da shi so 10. Da haka aya akwai ta a cikin ƙur'ani ana karanta ta. Kun gane ko? Ta ce amma daga baya sai ya dawo shayarwa 5 ce. A haka manzo sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya ana wato aikatawa. Shayarwa 5 shike yanshurul hurma, wato shayarwa 5 shike sa a zama haramci. Yanzu da yaro zai zo ya sha wato wata ta shayar da shi so 4 ko so 3, to wannan baya zamtowa. Kuma yaron da ya zamto shayarwa tana mai amfani a matsayin abinci. Kun gane ko? Amma wanda aka riga aka yaye shi, ya kai shekara 2 an yaye shi, wannan shin nonon ba zai mai amfani a matsayin abinci ba. Shi ma malamai sun yi magana sun ce baya shayarwar da zai biyo bayan yaye, bayan an yaye yaro baya wato sanya haramci. Duk da shine na ce muku bana so in shiga matsala ce mai girma. To kun ji ɗaya ko? Hukunci da tilawar da hukuncin da an shafe, ko ba haka ba? Shayarwa mai 10 a cikin littafin Allah an shafe shi. Wannan na farko kenan. Na biyu shine shafe karatun Alƙur'anin, a shafe aya ba a karanta ta, amma hukuncin yana nan. Kun gane ko? Shine wato kama ruya kana fi surati, an zo kana fi suratul Nur, a cikin suratul Nur da akwai wata aya da take a cikin suratul Nur da ake karanta, ash-shaykhu wash-shaykhatu iza zanaya, wato tsohuwa ko in ce tsoho da tsohuwa idan suka yi zina, Allah ya ce a jefe su. Kun gane ko? A jefe su, wato sannan ya kasance wannan hukunci ne daga gurin Allah subhanahu wata'ala, wato albatta kenan, a jefe su ga baki ɗaya, wato su zamto rayuwarsu ta tafi ta salwanta, wato sun mutu sun bar duniya, an kashe su. To kaga ai wannan hukuncin har yanzu ga wanda yake ya taɓa yin aure akwai shi, ko ba haka ba? Inda ya zina menene hukuncin sa musulunci? Jefewa, ko ba haka ba? To hukuncin yana nan, amma wannan aya ta ash-shaykhu wa shaykhatu idza zanaya ba ta cikin suratul Nur. Ka je ka duba suratul Nur ka buɗa za ka ganta babu, amma hukuncin akwai shi me a musulunci. Idan mutum ya yi zina ya taɓa yin aure, za a jefe shi a shari'a ta musulunci kenan. Kun gane ko? To wannan hukuncin akwai shi har yanzu, amma an shafe tilawar aya ash-shaykhu wa shaykhatu. Kun gane ko? Idza zana. Na gaba shine hujja ta gaba, shine saboda wannan aya Sayyidina Umar saboda ya ce yake cewa laula an yaqula nasu, ba da ban kada mutane su ce, kun gane ko? Ko laula an yaqulan nasa, ko an yaqulun nasa, ba da ban kada mutane su ce wato anna Umar zada fi kitabillahi shay'un, wato Umar ya ƙara wani abu a cikin littafin Allah ba, ya ce da ya rubuta wannan ayar da hannunsa har yanzu ana karanta ta. Kun gane ko? A matsayin ya ce, amma saboda mahimmancin abin yake cewa saboda wato hukuncin ana nan ana amfani da shi. Abu na gaba, hukunci na uku na ƙarshe da aka ce wato shafe hukuncin amma tilawar tana nan, akwai tilawar amma hukuncin an shafe shi, shine ayar da muka karanta waccan da take magana akan takaba ta mace da mijinta ya mutu, ko ba haka ba? Da an ce wato a yi shekara guda, ko idan mace mijinta ya mutu ya bata ta shekara guda tana takaba, sai aya ta zo wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyata, wa yadharuna azwajan.
Wa yadhuruna wallazina yatawaffawna minkum, wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwaj, wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna yawwa arba'ata ashhurin wa ashara, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Yawwa, shine ayar da zo ta shafi wato shekara guda. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihim ila yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Shine waɗanda suka yi wato mazajensu suka mutu daga cikin ku mata, to wato abin da za su yi na takaba shine wata 4 da kwana 10 kenan maimakon shekara guda. Wannan shine hukunci yadda yake a cikin Alkur'ani. Kun ga ayar ana karanta ta amma ba ta aiki, ko ba haka ba? Hukuncin yake aiki. Kenan wani hukuncin ne ake karanta shi amma baya aiki? Shine hukuncin wato na farko wanda Allah subhanahu wata'ala ya mana bayani. Kuma duka ayoyin ma suna cikin sura guda, ko ba haka ba? Duka ayoyin suna cikin sura guda. Allah subhanahu wata'ala ya yi mana bayani wato dangane da wa'anda wato mazajensu suka mutu. Aya ita ce wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim ila mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Ga ta ana karanta ta amma kuma ba ta aiki saboda ayar da ta zo a irin ta da ta shafe ta, ta rage kwanakin wato ta kaba, ta rage shekaru, wato ta rage da shekara ne, ta rage watanni guda 5 da kwana 20, ko ba haka ba? To wannan shine a taƙaice. Wato sai abin da suke kawa dangane da shi wato annaskh, mun gane ko? Sun yi maganganu da yawa wato dangane me yasa Allah subhanahu wata'ala zai kawo wani hukunci wato dan ya shafe wani hukunci, wato dan ka kau da shubuha da waɗanda za su sa maka cewa Allah subhanahu wata'ala ba ya san duk abin da zai faru ba, to dan me kuma cewa ga hukunci sannan a shafe shi a kawo? Wannan yana nuna cewa tausayi ne na Allah subhanahu wata'ala, ya ƙaddara hukuncin amma sai wato hukuncin yake wahalar da bayansa, to sai Allah subhanahu wata'ala ya canza musu wannan hukuncin da abin da yake mafi mai tsanani zuwa wanda yake ba shi da tsanani. Kun gane ko? Yanzu idan ka ɗauki ai wacce za ta yi ta kaba ta shekara guda tana zaune ba ta fita ba, aka ce a'a yanzu an rage mata shi wato daga shekara ta dawo wata 4 da kwana 10, ai kaga an samu sauƙi, ko ba haka ba? Haka nan idan ka ɗauki dangane da wanda aka ce a gurin yaƙi ya tinkari mutum 10 shi shi kaɗai, kun gane ko? Ai akwai tsanani, ko ba haka ba? Allah subhanahu wata'ala duka yayi bayani a cikin Alƙur'ani, yake cewa da ya ga cewa akwai tsanani sai ya ce fal'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum du'afa, cewa Allah ya ga wato yanzu Allah ya sauƙaƙa muku domin Allah subhanahu wata'ala ya tabbata a cikin ku akwai masu rauni, mutum ɗaya duk yadda yake wato mutum 10 nan sun mishi yawa. Sai Allah subhanahu wata'ala dan ya kama, dan ya sauƙaƙa kai ya kama wannan bayi nasa da laifi, kada su yi saɓo, domin saɓo ne in ka gudu. In gane ko? Wajen yaƙi ka gudar wa kafirin nan guda 10 a farko, in ka gudu wato kana tare da kafiri 10 kuna yaƙi ka gudan musu, to ka yi laifi. To dan Allah ya sauƙaƙa kada ya kama bayansa da laifi, sai ya ce to mutum biyu ne yanzu. Bai halatta ba ana gurin yaƙi mutum biyu kafiri kuna yaƙi ku gudu ka bashi. Kun gane ko? Kaga wannan ai sauƙi ne ko? To shine daga cikin abubuwan da malamai suka ce to hikima kenan da Allah subhanahu wata'ala ya sanya cikin wato ce a shafe wani hukunci zuwa wani hukunci. Yanzu sai mu dawo tambaya, ko da mai tambaya zai tambaya, hal yunsakul qur'anu bis sunna? Shin ana shafe hukuncin alqur'ani da sunna? Wato qur'ani aya su wato hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo ya shafe wani hukunci da ke cikin alqur'ani. Na'am, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ingantacce yana shafe wani hukunci da ke cikin qur'ani. Mu ɗauka tare da mu da ku, Aya da take cikin suratul Baqara da take magana lil wasiyatu lil walidaini wal aqrab, al wasiyatu lil walidaini wal aqrabina ko bil ma'ruf, ko ba haka ba? Allah ya ce wasiya dangane a yi ta ga iyaye da kuma 'yan uwa makusanta, ko ba haka ba ne ba? To ai akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shafe wannan hukunci, ko ba haka ba? Wani hadisi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la wasiyata liwarithin, babu wasiya ga wanda yake yana cin gado. Iyaye ba suna cin gado ba, ko ba haka ba? Kaga iyaye suna cin gado, to duk wanda za a bashi yana da gado a cikin littafin Allah ko sunnan manzon Allah, to babu zancen a mai wasiya. Yanzu mutum ya zo mutuwa ya ce to babana wannan gidan na yi wasiya in na mutu nasa ne, ko mamata wannan gida da nake da shi a can nata ne in na mutu. A'a, suna da gado. Ko kuma ɗana wane in na mutu shago kaza na waje kaza nasa ne, na bashi, na yi wasiya a bashi. To waɗannan duka ba za su ci gado ba. Kun gane ko? Ba za ka yi musu wasiya ba, ko an zartar da wannan, ko an yi wannan wasiyar ba za a zartar da ita ba. Kun gane ko? To shi saboda manzo Allah ya ce me? La wasiyata lil waris. Kaga wannan ayar da ta zo ta ce al wasiyatu lil walidaini wal aqrabin, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce ya shafe mai hukuncin, amma ayar tana nan ana karanta ta. Kun gane ko? To haka shi ma alqur'ani mai girma yana shafe wato hukuncin da ke cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan hadisi yana shafe hukuncin wani hadisi, ko ba haka ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi wato ya da farko dangane da wato kamar fitan mani na namiji. Kun gane ko? Da asali ko da an yi jima'i idan mani bai fita ba babu wanka. Kun gane ko? Innamal ma'u alma'u minal ma'i. Wato in sai an fitar da mani, in ba a fitar da mani ba mutum ya jima'i da iyalinsa ba zai yi wanka ba. Amma daga baya, afwan, idan kai mutum ya jima'i da iyalinsa in dai mani bai fita ba ba zai wanka ba. Amma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafe wannan hukuncin da wani hukunci na gaba, cewa idan idza taqal khitanani fa wajaba al-ghusl aw kama qala alaihi salatu wassalam. Kenan idan aka riga aka yi jima'i ko da ba yi inzali ba, to kuma wanka ya wajaba. Kaga wannan sunna ce ta shafe wata wato sunna. Haka ana duba kuma tarihi, kamar wannan littafin duk ɗalibin ilimi ya neme shi, Annasu wal Mansukh fi Sunnatin Nabawiyya, zai ga irin wannan hukunce hukuncen da ya. Kun gane ko? Hadisi kaza ya zo ya shafe wato hadisi kaza, kuma dukkan su ingantattu ne. Kamar da yadda muka bayani, hikima ce a cikin shafe hukunci a kawo wani hukunci na daban. A wannan kuma duka malamai wato sun tafi a kan shi. Sannan sai nukuda ta gaba, ya ce mun yi magana a kanta, shine cewa annasuku ila ma huwa ashaq aw athqal, wato yin a shafe hukunci ya zo ya shafe hukunci wanda ya fi zamtowa mai tsanani. Wato wani shin za a samu to wani mai sauƙi mai tsanani ne zai zo ya shafe mai tsanani, ko ba ana iya samun wannan hukunci wanda yake littafin ko gashi Annasu wal Mansukh fi Sunnatin Nabawiyya ya fito ko? To shine yana da kyau, littafi ne ya tattara mas'aloli masu yawa, yayi bayani da su akan wato shafe hukunci a cikin sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Sannan ina ga duka dai abin da za mu faɗa a taƙaice mun kawo shi kenan. Yan uwa, abin da nake so mu fahimta dangane da annasku a cikin wato shari'a ta musulunci, akwai shi kuma ya tabbata. Idan wani ya zo yana suka shi, kenan ya bi hanya ta Yahudawa, su ne suka soki haka don su wato taɓa wato mutuncin manzo sallallahu alaihi wasallama. Kenan Allah yana iya kawo hukunci domin ya sauƙaƙa wa bayansa. Allah ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithlaha. Wato babu wani hukunci da za mu shafe ko babu wata aya da za mu shafe face mun zo da wata aya wacce take ko wato ko mu mantar da ku. Aw nunsiha shine ko mu ƙyale ta ko kuma mu mantar da ita, domin annasiyu yana zuwa da ma'ana attarku, Bari, kun gane ko? Nasullaha fa nasiyahu. Zaka ce Allah ya mance ne? A'a, a sun bar Allah, Allah ya bar su, ko ba haka ba ne ba? Allah baya mantuwa. To shine babu wata aya da za mu shafe ta ko mu ƙyale ta, na tibi khairin minha, face mun zo da wadda ta fita alkhairi, aw mithla, ko kuma wacce take daidai da ita. Allah ya ce alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, shin ba ku sani ba cewa lalle Allah wato mai iko ne akan komai? Sannan Allah ya ce alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard, shin ba ku sani ba ne cewa lalle Allah lahu mulku samawati, na gare shi dukkanin mulkin sammai, wal ard da kasai. Duk wani mulki, wato cikakken mulki na sammai da kasai na Allah ne. Yana duk wanda kaga Allah ya bashi mulki, ya dan san masa ne kaɗan. Kun gane ko? Qulillahumma malikal mulki tu'tul mulka liman tasha, ko ba haka ba? Wa tanzi'ul mulka liman tasha. Kun gane ko? Allah subhanahu wata'ala mulki cikakke na Allah ne. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama, mutum bai halatta ya ce ba ya kira wani da sunan sarkin sarakuna, shirka ne. Kun gane ko? A'a, sai dai in za ka ayyana ka ce sarkin sarakunan Yamai, ko ba haka ba, ko sarkin sarakunan Nijar, ko sarkin sarakunan ina wani waje dai ka ayyana, amma ka kira haka ka shiru bai halatta ba, domin Allah shine sarkin sarakuna gabaki ɗaya. In gane ko? A babin aƙida wannan bai halatta ba. To Allah gare shi mulkin sammai da ƙasa yake. In gane ko? Allah ya ce wa malakum min dunillah, ba ku da wato wani koma bayan Allah, min waliyin wanda yake makusanci, wala nasir ko kuma mai taimako. Kenan babu, in kuka bijire ma Allah, kuka ƙi yin imani da abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar, to fan an je lahira ba ku da wani wanda yake zai jibinci lamarinku, babu wanda kuma zai hana Allah ya azabtar da ku. Allah ya tsare mu. Mun gane ko? Shi yasa a ƙarƙashin wannan aya Sheikh Ali Sabuni a cikin At-Tara'if da yake kawo wannan kalma ta cewa wa malakum min dunillahi min waliyyin wala nasir, sai ya kawo ibara yake cewa, mun gane ko? Ai wato nan kalma ta cewa min waliyyin, kalmar maula yake cewa, da kuma kalmar nasir yake cewa a cikin wayannan kalmomi guda biyu akwai kalma ta farko ita ce wa malakum min dunillahi min wali, ya ce almuwala tana ɗaukan ma'ana duka biyu. Mun gane ko? Tana ɗaukan jibintar lamari da kuma taimakon. Mun gane ko? Yace amma kalmar nusra wala nasir zai iya zamtowa cewa wanda ma bai san ka ba, za ta ɗauki wanda koko wanda mutumin da ma baka da alaƙa da shi, wanda kake ganin ko za ka bashi wani abu don ya taimaka maka. Kun gane ko? Yace fihi, ya ce bainahuma umumun wa khusus. Kenan kalmar ya ce wal farqu bainal muwali wan nasir, ya ce annal muwali qad ya ce qad ya ce annal muwali qad yud'afu ala nusra, tana ɗaukan wato tana ba da ma'ana ta ninkin cewa taimako bayan jibintar lamari, kuma tana ƙara nuna cewa tana ƙara ƙarfin ma'ana fiye da annusra. Ya ce domin annusra zai iya zamtowa wanda zai maka shi, ya ce li'annaha ablag min fa'il wal farqu bainaha, ya ce nasirun wala, ya ce maula wa nasir, yake cewa wan nusratu qad wan Nasiru qad yakunu ajnabiyan ala al Mansur, ya ce zai iya zamtowa shi wanda zai taimake ka wata baka san shi ba, amma ya ce shi ko kalmar waliyin, kun gane ko? To wannan ya san ka kuma yana ƙaunarka, aminin ka ne, kun gane ko? Akwai soyayya a tsakaninku. To duka Allah ya kore, kun gane ko? Wa malakum min dunillahi min waliyin wala nasir, ba ku da wani wanda yake majibincin lamari wanda zai hana Allah subhanahu wata'ala ya kama ku da azaba in ya so, kuma babu mai taimakon ku idan Allah ya jefa ku cikin azaba, in kun ƙi masa da'a ya ce zai tsamar da ku, ya fito da ku daga cikin wuta. Sai Allah subhanahu wata'ala ce
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, am turiduna an tas'alu rasulakum, shin ko kuna son ku dinga tambayan manzonku, kama su ila Musa min qabl, kama yadda aka tambayi Annabi Musa gabani? Allah ya ce wa man yatabaddalil kufra, duk wanda ya canza wato kafirci bil imani da imani, wato ya karɓi kafirci ya bar imani. Kun gane ko? Kambacin, wato ya karɓi kafirci kambacin imani, wato badal anil iman kenan. Allah ce faqad dalla sawa as-sabil, haƙiƙa ya ɓace daga tsakiyar hanya, kenan ya ɓace daga hanya madaidaiciya. Kun gane ko? Shi yasa Sheikh Ali Sabuni yake cewa ai faqad dalla an tariqin mustaqim, haƙiƙa ya ɓace daga hanya wacce take miƙaƙƙa. Kun gane ko? Domin kalmar dalla bi ma'ana akhta, yayi kuskure kenan, yana ya kuskure a hanya ta ƙwarai duk wanda wato ya ba da imani ya karɓi kafirci. Mun gane ko? To a nan Allah subhanahu wata'ala yana zargin wato Yahuda na lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin suna zuwa su bijiran masa da tambayoyi na ta'annut. Ba ta daman tambaya kala biyu ce, ko dai ya zamto tambaya ta tafaqquhan, kun gane ko? Ka yi tambaya don ka samu sani ka amfana da sanin, ko kuma ya zamto tambaya ce ta'annutan, ka yi tambaya don ka more, don ka wahalar da wanda za ka tambaya, ko ƙurewa ko wahalarwa ko wulaƙantarwa, ko ba haka ba ne ba. Akwai kuma tambayoyi wanda suna da wato gard na yinsu, ko ba haka ba. Akwai tambayar da take tana da kyau ka yi ta ko da kai ba kai ne za ka amfana da ita ba. Akwai wata matsala tana damun mutane, sai mutanen kuma sun ƙi su yi tambaya a kai su samu ilimi a kai. To za ka iya yin tambaya don a ba da amsa a kan wannan mutane su fahimci karatu. Kamar yadda mala'ika Jibril ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi masa tambayoyi, ko ba haka ba? Akhbirni anil islam, ba ni labarin musulunci. Ai tambaya ce ko? Manzo Allah ya faɗi rukunan musulunci guda biyar. Akhbirni anil iman, ba ni labari dangane da imani. Manzo Allah ya faɗi rukunan imani guda shida, ko ba haka ba? Yace akhbirni anis sa'a, ba ni labari dangane da tashin alƙiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, wanda aka tambaya bai fi, ko wanda aka tambaya bai fi wanda yayi tambaya sani ba. Kenan ni da kai ba mu sani ba, Allah kaɗai ya san ranar tashin alƙiyama. Sai dai me ya ce? To ba ni labari dangane da alamominta, tunda dai baka san ranar da za ta afku ba, to ba ni labari me alamun da ake gane ta da shi. Kun gane ko? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi, ya gaya masa wato alamomin alkiyama. Kun ba haka ba? Duk ya kawo su, ya ce daga ciki za ga waɗanda mutane ne da ba sa ma, suna talakawa, sutura ma da za ta rufe tsaraicinsu ta nemi su wahala, amma yanzu za ka ga su ne masu dukiya, ko ba haka ba? Da suna yawo ba takalmi, tsirara cikin gari, ana ganin su a wulakance, yanzu za ga su ne masu kuɗi, su ne masu gina gidaje masu tsayi, ana gasa wajen gina, ya taɗawaluna fil buniya, suna gine-gine, suna takama da wannan in yayi hawa uku sai wannan ya zo ya hawa 10, ko ba haka ba ne ba? Duka alamu ne na tashin alƙiyama. Kamar yadda dama ya tabbata alamun tashin alƙiyama an kasa su gida uku ne. Akwai ƙanana sun faru tun daga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ya ce bi istu ana wa sa'ati kahatain, an aiko ni da tashin alƙiyama kamar haka, muna kusa da juna. Kenan bayyanan manzo sallallahu alaihi wasallam ita kanta tashin alƙiyama, alamun tashin alƙiyama. To bayan waɗannan su ake kira ƙananan alamomi na tashin alƙiyama. Sai manya, manya su muna cikin su yanzu, ko ba haka ba ne ba? An talidal ummata rabbata, ko ba haka? Wato uwar gijiya ko diya ta a haifi uwar gijiyarta, ko ba haka ba? Baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Yanzu ƴaƴa su suke ba wa iyayensu umarni, ko ba haka ba ne ba? Yanzu iyaye ke bin ƴaƴansu, ko ba? Mu faɗa kan mu gaskiya, yanzu abin da ƴaƴa suke so shi ake aikata, ba abin da iyaye ke so ba. To kaga wannan duka alamun tashin alƙiyama su ne manyan da nake gaya muku da irin wannan abin da na gabatar ɗazu. Talakawa da ba su da shi suna yawo, tufafin ma da za su sama yana gagara su, su ne masu kuɗin, ko ba haka ba ne ba?
Sannan duka daga cikin manyan da muke cikinsu, akwai me? Wa zai faɗa mu wani daga cikin manyan alamomin tashin alƙiyama? Eh? Eh? Yawwa, kashe-kashe, kisa zai yawa, da zaluncin azzalumai shugabanni, ko ba haka ba ne ba? Duka yana daga cikin manyan tashin alƙiyama. Yanzu me ya rage mana kenan? Akbar, wanda daga sun zo babu magana tuba. In kana cikin sabo suka zo shi kenan, ƙofar tuba ta rufe kenan. Shine bullo inda wato rana ta bullo daga mafaɗarta, wannan mafi girma kenan, a rufe ƙofar tuba, ko ba haka ba? Dujal ya bayyana, Mahadi ya bayyana, saukowa Annabi Musa alaihi, Annabi Isa alaihi salam, duka suna daga cikin mafi girman alamomin tashin hankali. Kenan shi yasa na ce muku yanzu muna cikin manya, ko ba haka ba? Mafi girma ne suka rabu. Allah ya sa kafin wannan lokacin ma mu mun cika da imani, dan wannan lokacin tashin hankali ne. Dujal ya bayyana kana raye, Allah ya tsare. To kun ga wannan tambayoyi da mala'ika Jibril yake wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yake ba shi amsa. Shin mala'ika Jibril bai san wannan hukunce-hukuncen ba ne? A'a, ya sani, yana yi ne don manzan Allah ya karantar da al'umma. Kun gane ko? Kenan daga cikin tambaya da take da amfani mutum ya yi ta shine ka yi tambaya ko da ka san ma abu, a ba da amsar ta wanda bai sani ba ya sani, ko ba haka ba ne ba? Hakanan akwai tambaya ta neman sani wanda ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sun yi mishi kuma ya ba su amsa, ko ba haka ba? Wani zubin ma mutum yana jin kunya ta tambaya, zai wakilta wani ya mai ya yi masa tambaya, kamar yadda ya faru daga Sayyidina Ali alaihi salam, afwan, radiyallahu anhu. Sayyidina Ali menene a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Siriki ne. Mas'ala tana damun shi wadda tana da kunya siriki ya je ya samu sirikinsa da ita. Manzo Allah shine malamin al'umma gabaki ɗaya, ko? To amma Sayyidina Ali sai yake cewa na kasance a da mutum ne mai yawan fitar da maziyi, sai nake jin nauyin in tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da wannan hukunci na maziyi da yake fita tare da ni. Sai na umarci Miqdad bin Aswad ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin manzon Allah saboda matsayin yarsa a gurina, ina aure da Nana Fatima. Sai ya sa Miqdad bin Aswad ya tambayan masa, kuma ba haka ba? Sai aka samu amsa, manzon Allah kuma yayi bayani da mu da shi duka muka fa'idantu, ko ba haka muke aiki da wannan hukunci. To haka idan mutum yana jin kunya ya halatta ya sa wani ya yi tambaya a madadinsa, ko ba haka ba? Abin da ba a so ma shine mutum jin kunya ya hana shi tambaya, domin an zargi masu wannan, aka ce mimani la ya ta'allama, ko ba haka ba? Wato wasu masu amfani ko kuma masu siffar wani mimin guda biyu ba za su yi ilimi ba. Na farko shine al-mustakbar, ko ba haka ba? Mustakbar ya ce wanda yake mai girman kai, wal mustahi, ko ba haka ba, da kuma mai jin kunya. Kenan wanda yake jin kunya, kunya ta hana shi ya tambaya, kaga wannan ba zai samu ilimi. Haka nan mai girman kai yana ji ganin shi ya fi ƙarfin ya tambaya, shi ma ba zai ilimi ba, sai ya mutu da jahilcinsa. To kaga waɗannan duka an ce ba za su a wato ilimi ba. To kenan tambaya a nan yana da amfani. Kenan tambayar da Allah yake zargi a nan, kun gane ko, shine tambayoyi na izgili irin waɗanda ahlul kitabu suka yi wa wato annabawansu. Kun gane ko? Irin tambayar manzo cewa Allah subhanahu wata'ala ya roƙan musu Allah ya fito su gan shi ƙiri da ƙiri kafin su yi imani da shi. Kun gane ko? Wato suke cewa wato ka cewa Allah menene, me suke cewa Yahudawa suke cewa arina Allah jaharatan, ko ba haka ba? Ka nuna mana Allah a fili kiri da mu kafin mu imani. Lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan, wato ba za mu imani da kai ba sai mun ga Allah. Kenan ka cewa Allah ya zo mu gan shi. Can su ma Kiristoci Nasara me suka cewa Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salam? Suka cewa ka roki Allah ya saukan mana wato tabul irin wannan na abinci, Anzil alaina ma'idatan minas sama takunu lana idan li awwalina wa akhirina. Ku ji fa, sai Allah ya sauko da wai a sauko da irin wannan tabul na cin abinci. Me ake ce masa tabul a manje ko? Wai a sauko da shi daga sama, wai sannan su gane cewa lalle akwai Allah. Kaga wannan duka tambaya ce ta izgili wacce ba ta da amfani. To akwai kuma tambayar da mutum zai maka, sai in ba ta da muhimmanci ka ba shi amsa, sai ka maida shi akan wacce take mai muhimmanci. Wannan akwai shi a cikin Alkur'ani, usulubul Hakim ake kiran shi, inda suke tambayan manzo sallallahu alaihi wasallam, wa yas'alunaka anil ahilla, suna tambayar ka dangane da watanni. Wata, kun san wata lokacin farkon fitowa yake fitowa ƙarami ko siriri ɗan ƙarami, to kuma sannan ya girma, sannan in ya zo ƙarshe ya ƙara raguwa ya zama ƙanƙantacce. Wai sai suke tambayan manzo dangane da wannan. To Allah sai ya karkatar wajen ba da amsa, sai ya ba su amsa da abin da zai amfane su. Sai Allah ya ce qul hiya mawaqitu lin-nas wal Hajj, ka ce musu watan nan yana zuwa ne don mutane su gane lokutan ibadarsu, ko ba haka ba? Kaga annan usulubul Hakim ake kiran shi. An yi tambaya mara amfani, sai wajen ba da amsa sai aka yi bayanin abin da yake zai amfani mutum, ko ba haka ba? To haka za a gani tambayoyi da yawa akwai su a cikin Alkur'ani. Yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. Suna tambaya dangane da giya da caca. Allah ya ce ka gaya musu a cikin shanta a duniya ko cikin yin cacan a duniya za su ɗan amfana su ji daɗi, ko ba haka ba? Kaɗan. Amma wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, matsalar da ke cikin su da bala'in da ke ciki, mun gane ko, na laifi shi yafi girma, kenan ku batta shi yafi, ko ba haka ba? To duka gashi wa yasalunaka anil mahid, suna tambayar ka dangane da jinin biki, jinin al'ada. Allah subhanahu wataala ya bayanin sa, ko ba haka ba? Jini ne wanda yake zuwan mata, wato dan ya zamto kazamta ko kuma ya zamto mai wato najasa gare su lokacin da suke yin shi, ku ƙaurace musu har sai me sun tsarkaka. Fa'tazilun nisaa fil mahid, ko wala taqrabuhunna hatta yatuhur. Haka ba za ku kusance su ba sai sun yi tsarki, ba za su yi sallah ba lokacin da suke, ba za su yi azumi ba, za su rama azumi ba za su rama sallah ba. Kaga duka wannan ai tambaya ce yasa aka yi bayanin hukuncin. Ina akwai tambaya wacce take mai amfani, amma akwai tambaya wacce ba ta da amfani. Kamar nan Allah ya ce yas'aluka ahlul kitab an tunazzala alaihim kitaban minas sama'i. Allah ya ce faqad sa'alu Musa akbar min dhalik faqalu arina Allah jaharatan fa aqadathum as-sa'iqa. Ko ba haka ba? Suna tambayar ka su ahlul kitab wai a saukan musu da littafi daga sama nasu su kadai. Kun gane ko? Sai Allah subhanahu wataala yake rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tasliya kenan. Kun gane ko? Yake cewa hakika ai sun tambayi Annabi Musa abin da yafi wannan. Sun cewa Annabi Musa ma sai wato ya nuna musu Allah. Kaga tambayar na ai tambaya ce wacce ta fi wannan. Sai ka nuna mana Allah sannan mu imani da kai. To kaga wannan duka tambayoyi ne waɗanda ba su da amfani, sai mutum ya kauce duk tambayar da ta zamto akwai iskili a kai, bai halatta ba, bai kamata, an yi zargi a cikinta. Tambayar da za ta zamto mai amfani ita ake yadda da ita ake son ta. Da yawa za ga irin wannan yana faruwa, sai mutum ya ce maka ya sunan mahaifiyar Fir'auna. To yanzu menene wato amfanin sai in ka san mahaifiyar Fir'auna? Me zai ƙara maka a cikin addini? Me zai rage maka rashin sanin sunan maman Fir'auna a cikin addininka? Sai ka ga kowane ya tafko tambaya me sunan wannan, kaga bai da amfani. Wani zubin duka irin sunayen nan ma yawanci da suke zuwa Isra'iliyat ba a da tabbas ɗin sunayen masu inganta ko ba su inganta ba, waɗanda ma suka zo a cikin, kamar yanzu a ce Imra'atu Imran, me ake ce mata? Shine suke ce Mahannatu ko? An zo a cikin Isra'ila, kana da tabbas ɗin ya inganta? Ka gani? Sai dai kai tawakkuf a nan, ko ba haka ba? Da sauran irin sunaye da irin su Bilqis, Imra'atu Saba, haka Qur'ani ya ce Imra'atu Saba, to da sauransu. Irin wa'annan kawai mutum sai ya laulayo tambaya wani abu wanda ba zai amfane shi a addini ba, ba a son wannan a cikin tambayar da ba za ta amfani ku. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cikin yake ya karanta mana a cikin hadisin Wanda sai Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito shi, hadisin Mughira bin Shu'ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, in ji Mughira, ya ce ya kasance yana hana mu wato ƙila wa ƙala, an ce an ce, tambaya wannan irin haramun ne, manzo Allah ya hana shi. Sannan wa kasratu su'al, da yawan tambaya, tambaya da ba za ta amfanar da ku ba. Kun gane ko? Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin abin da ya halakar da waɗanda suke gabaninmu shine yawan tambayar da ba za ta amfane su ba. Gashi nan dai mun karanta, ko ba haka ba? Yahuda haka suke. Haka nan wato hadisi ya tabbata aidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani da yawan tambaya wacce take ba za ta yi amfani ba ga wato mutum. Kenan duk tambayar da kasancewa ba za ta amfanar da kai ba a cikin addininka, to bai kamata ka yi ta ba. Mun gane ko? Shi yasa to Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wato am turiduna an tas'alu rasulakum, shin kuna so ne wato ko kuna so ne, shin ko kuna so ne an tas'alu rasulakum, ku tambayi manzonku. Ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nan kenan. Kun gane ko? Ana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin suna zuwa su mai tambaya ta izgili, tambaya kala kala wacce ba ta amfani ba, ba neman sani ba. Kun gane ko? Shine Allah subhanahu wataala ya ce kama su ila an turiduna an tas'alu rasulakum kama su ila Musa min qabl, wato kamar yadda aka tambayi Annabi Musa gabani. Kun gani? Allah ya ba da misali da Annabi Musa, haka aka yi mai wannan tambayoyi wanda suke ba su da amfani. To shi ma manzo Allah ana zargin mutanen wato ko Yahudawan da ke zamanin shi wannan tambayoyi da suke masa cewa tambaya ce wacce take ba ta da amfani, su bari. Allah ya ce duk wanda wa man yatabaddal kufra bil imani, duk wanda ya canza wato kafirci da imani, ya bar imani ya ɗau kafirci, to faqad dalla sawa as-sabil, haƙiƙa ya ɓace daga hanya wacce take madaidaiciya, kenan ya ɓace daga hanya wacce take miƙaƙƙa. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya tsare mu da haɗawa cikin hanya wacce take karkatacciya, ya tabbatar da mu daga cikin da tsayawa akan hanya wacce take miƙaƙƙiya zuwa ga gaskiya. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓar harshe Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aïchou TV, vivez nos productions autrement.